Ta farko, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi magana kan sauya fasalin naira da Buhari ya yi, ya yi bayanai masu jan hankali a kan sauya fasalin kuɗin. Ku biyo mu don jin abin da shugaban ƙasar ya ce. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce zai sake nazari kan tsarin Buhari na sauya fasalin ₦200 da ₦500 da ₦1,000. Tinubu ya faɗi haka ne a jawabinsa na bikin rantsarwa wanda ya gudana a Eagle Square ranar Litinin 29 ga watan Mayu shekarar 2023. Ya ce Babban Bankin Najeriya ya tsaurara wa mutane bisa kawo tsarin duba da yawan waɗanda ba su da asusun banki. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin cewa gwamnatinsa za ta sake nazari kan tsarin sauya fasalin naira wanda magabacinsa ya aiwatar. Tinubu ya yi wannan furuci ne a cikin jawabinsa na wurin bikin rantsarwa a filin Eagle Square da ke birnin tarayyar Abuja ranar Litinin, kamar yadda Daily Trust ta rahoto. Sabon shugaban ƙasan ya ce tsoffi da sabbin takardun naira za su ci gaba da zama halastattun kuɗi a hannun 'yan Najeriya ƙarƙashin mulkinsa. Tinubu ya ce ya zama wajibi Babban Bankin Najeriya ya daidaita farashin musayar kuɗi. Wannan zai sauya akalar kuɗi daga hannun 'yan canji zuwa zuba hannun jari mai amfani, kayayyaki da ayyukan da za su bunƙasa tattalin arziki. Muna buƙatar rage kuɗin ruwa domin ƙara yawan zuba hannun jari da sayan kayayyaki ta hanyar da tattalin arzikinmu zai haɓaka. CBN ya tsaurara wa mutane ko ma wace irin manufa ce. Tsarin sauya fasalin naira ya ƙara jefa talaka cikin kunci, musamman idan aka yi la'akari da yawan waɗanda ba su da asusun banki a ƙasar nan. Ya kamata mu sake nazari kan wannan tsari, amma a halin yanzu gwamnati na ta sahalewa 'yan Najeriya su ci gaba da amfani da duka tsoho da sabon takardun naira, in ji shi. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.